Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, lale marhaban da kasancewa da kai a tashar AA Funtuwa TV. Idan kana kallo a TikTok ne ko a YouTube ko kuma a Facebook ko kuma tashar nan ta Dambe Arena a Facebook. Ina tare da Rabe Bahagon Ebola, wanda a Rabe an yi tsawon lokaci shi ma za a iya cewa sannan a hankali tun daga Kaduna har birnin Lagos, Ogere, jihar Sokoto, jihar Kano, jihar Katsina, Nasarawa, babban birnin tarayya Abuja, birnin Kebbi, ka je birnin Kebbi? Rabe, me za ka ce wa 'yan kallo?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da saurare, maza da mata, na kusa da na nesa, har da wanda ba na ƙasashen ba gaba ɗaya, ina yi ma kowa da kowa barka da yau, da fatan kowa ya wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. To, dubun gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi kamar yadda kuke mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah Ubangiji ya ba mu kowa sa'a akan sana'ansa.
Rabe, kamar yadda na faɗa an buga. Rabe, kai ma kana ta batun na kawo Rabe ne saboda batun hanging boot, wato rataye igiya ko rataye kara ta harkar dambe da Rabe yake ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Me jawo ra'ayin Rabe yake so ya aje dambe? Me Rabe ya tanada? Me Rabe ya hango? Shi ma ƙarfin ya ja ne? An fara buge shi ne na tsoron abin kunya? Ko ku dama tsari da ya ɗaukar wa dambe ne ya aje ta ta kawo inda ake so? Bari mu ji daga Rabe, amma bayan mun anshi wannan saƙon. To, barkamu da dawowa. Kai tsaye kamar yadda na faɗa, tambayoyi na farko, Rabe, ka ji abin da na ce. Me ya jawo ra'ayinka, ko in ce me yasa ka fara tunanin aje dambe yanzu?
To Adam, mai gida Adam, duka in ka ƙirga dambe na ƙwaya nawa ne? Duka yaushe na fara damben, duk da girma na na shigo, ai ni yaro ne har yanzu a cikin harkar dambe. Ai ban yi bugun da za a ce na daina dambe ba ma.
To amma me ma kawo maganar ka tunanin cewa ƙila ka aje ta?
Saboda ba gadonta ne ba, hayanta ne. Kuma kullum duk abin da mutum yake na rayuwa yana ƙoƙarin ya ga canji ya zo mishi. To har ga Allah ni dai akwai wani buri a rayuwana wanda in yanzu zan same shi, in a yanzu zan same shi, wallahi ina da kyautata zaton goben Allah ya so ya yarda zan haƙura da harkar damben nan.
Ƙila kai na ban kwana ne kawai.
Wallahi in Allah ba yi ban kwanan ma ba zan yi ba, sai dai a ɓat. Saboda ka san ita dambe tana da wani abu guda ɗaya, idan kana cewa za ka bari, za ka bari, za ka bari, to ba lallai ba ne ka bar ta. Kuma kana iya tafiya ka dawo. Tana da wannan abun dambe, ita ta wannan abun haka take. Duk in ka dudduba da yawa mutane, duk wanda suka ce sun bar dambe da yawa, za ka duba akwai wanda in dai ba wai mutum ɓacewa ya ɓat ba, idan ya fito ya ce ya daina ne. Sai ka an ga ganin shi can yau an haɗa shi kiɗa, gobe an, in ka bar ta ka bar ta ko kiɗa.
Ya kuka a nan can ran shi ya ɓaci.
Ina gaya ma. To in ka bar ta ka bar ta kawai. Ni lokacin da na ce na bar ta, insha Allahu na ɓace ɓat. Ba za a ƙara ganina ba ko a gidan dambe insha Allahu. Sai dai in wani lokaci can ya ja an manta da ni, na zo in Allah ya sa na zo yi ma abokan wasa alheri ko makaɗa in Allah ya so ya yarda na ƙasa da mu insha Allahu.
Kai ma na ƙasa suka taso. Ka yi maganin cewa fa babu batun tsufa a cikin dambe. Rashin gado, kana ganin kawai wannan shine hujjar ka, uzurinka na ka aje dambe yanzu? Wani zai iya ganin cewa ƙila zafin hannun da kake da shi a da yanzu babu shi ne. Ko nasarorin da kake samu yanzu sun ja baya ne shi yasa kake so ka aje wasa. Haka ne?
Ba haka ba ne Adamu. To har ga Allah ni na san ni nake yin abun nan, kuma ni na san yadda nake ji a jikina, kuma ni na san laluran da take tare da ni a cikin wannan sana'a. Na tabbatar da laluran da nake fama da shi a harkar dambe, nake ƙuru, nake lallaɓawa nake yi, ba duk ɗan dambe ba ne yake da shi zai yi. Haka nan nake lallaɓawa nake, ina da raunuka da yawa a jikina.
Kamar yaya? Ka yi batun ko a hirar mu ta Kano abin da ka bayyana kenan.
To ina da raunuka da yawa a jikina wanda haka nan ba wai ana ta neman magani, ka san shi magani dace ne. Amma dai kawai ina nan ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya buɗo mun hanyar ya cika mun burina. In yau na samu abin da nake so, wallahi wallahi gobe za a neme ni a rasa, ɓat na ɓace.
Kai da dambe sai kallo a waya ƙila.
Wallahi sai dai kallo, sai dai kuma in Allah ya kai mu can wani lokaci in na zo duba abokan wasana alheri da wanda muke tare da su.
Ai batun raunuka a dambe na daga cikin abin da da yawa mutane ba su sani ba, suna ganin shi kawai a fuska ne. Wani rauni ne mafi haɗari kake gani a harkar wasan dambe wanda mutum zai same shi, wanda shi kaɗai kamar yadda ka ce in ba duba ba, in ba tun ba ganin shi ake ba, shi kaɗai zai gano ɗan rauni mafi muni wanda yake samun ɗan dambe?
Rauni suna da yawa a jikin ɗan dambe, musamman ka san shi rauni a gun ɗan dambe yana ɗan rage mai wani abu.
Raunuka eh.
Idan mutum yanda yake yi daga farko yake yin shi, za ka ga idan yayi rauni yana tsoro ko da ya warke, za ka ga yana tsoron ya yi kamar yanda yake a baya kar gurin ya tashi.
Kawai ya tashi.
To yana ɗaya daga cikin abun da in mutum ya yi rauni, yanzu misali kaman Ramadan, Autan Mamman da duk suka samu rauni a haɓa. Yanzu duk inda za su yi wasa, duk inda za a taɓa gurin nan, suna ƙoƙarin yadda za su kare kansu kar a taɓa gurin nan. Saboda hankalinsu na nan akan wannan raunin. Ko da yaushe hankalinsu na nan akan wannan raunin. To raunin nan ya ɗan rage musu wani abu da dama.
Wanne ne mafi muni a cikin raunuka da ɗan dambe da yake samu?
Gaskiya kaman karyewan haɓan, sai raunin hannu. A ce hannun da kake bugawa da shi, ko hannunka na fita, ko hannunka na gocewa. Shine babban, babu ma babban rauni kaman wannan a ce hannunka na fita, tunda karyewan haɓa ana gyara mutum, ana ɗaure mai, kuma insha Allahu yana kan warke, wani har ya ma gama bai ƙara tashi ba. Amma za ka ce hannunka na fita ko kana samun matsala, yanzu me ya samu Ramadan? Kaga hannun shi ne abin da yake ta fama da shi.
Ta hannu ne.
Fitan hannu ne yake ta fama da shi, kuma duk inda za a nemi maganin ba inda ba a nema ba, amma har yanzu Allah bai sa an dace ba. Ai duk wani guri da zai je a mai magani ba inda bai je ba. Amma da yake Allah bai kawo ƙarshen abun ba, in Allah ya kawo ƙarshen abu sai ya ga ɗan yaro ne yake tafiya ƙasa, ya ɗiban ƙasa ya ce mai gashi nan yayi kaza, kuma in Allah ya yarda har abada ba za ka ƙara tashi ba hannun. Sa'a ne shi nama.
Ana ganin kamar matsalar hannunka tana kama da na Ramadan kai, saboda kakan nuna hannunka ya tashi a lokacin da aka fara wasa. Me bambancin kai kana wasan amma shi ko ya gwada ma wasan ana ganin cewa ya tsaya gaba ɗaya? Me kake ganin ya bambanta ciwon hannunka da na Ramadan?
Na ji da bambanci gaskiya sosai, saboda shi hannun shi sauka yake yi. Ni kuma kafaɗa na ɗaya cirar nama ne, wannan kuma ba a cewa komai.
A'a, ce wani abu ai dan kallo bai
A'a, ai in na cika wani zai tausayi na ma zai in yaji inda hannun yake.
Ƙara. Abin da zaka sa mic ɗin zaka sa mutum yaji.
Kana jin inda hannuna yake? Yanzu haka na ce ma haka nake dambe za ka yarda. Ka dai inda hannuna yake.
Haka yake bugawa da shi.
To duk inda na yi mistake, in dai har na je na shi na yi mistake, to ƙashi da ƙashi ne zai haɗu. Kaga dole in kwance hannuna ko ina so ko ban so. Nan rauni ne, nan rauni ne, kana dai gani ga inda ƙashin yake. Kuma nan rauni ne.
Nuna wa ɗan kallo, kullum ina cewa ɗan kallo ya ga irin yadda haɗuwar musamman
To ka gani. Duk wanda ya gani ya ga inda hannun yake.
Da wannan ƙarar da kake ji. To akwai wanda ka sa dambe hagu da dama. Ka taɓa gwada wannan abu?
Ai ni matsalar da ke daman ta fi na hagun ma. Tunda ai har daman ne kar ka manta da ake ganin kaman fita take yi.
Take yi sai an ɗauko an maida.
To ba fita take yi ba, hannuna gaskiya ba fita yake ba, ciran nama ne aka samu lokaci har gobe. Yanzu wallahi ban iya ɗaukan ma dutse in yi jifa da shi da wannan hannun dama. Har gobe har jibi ban iya ma jifa da wannan hannun.
Wani dukan dambe ne.
Wallahi har gobe har jibi ban iya ma jifa. Sanadiyan wannan raunin da bazan taɓa mantawa ba, gudumar ɗan Jamilu. Damben mu da shi na farko a duniya, sanadiyan shi na yi raunin nan. Ina ga na je Nijar ya kai sau uku ko sau nawa ma akan wannan hannu. Na yi na yi har na gaji.
Kenan ana ganin dambe a matsayin sana'a mai cike da haɗari. Me kake ganin cewa idan aka yi da a ce yanzu a baka jagorancin kula da ɓangaren wasanni, me kake ganin cewa a ce kai Rabe kana ganin za a sa shi tunda dambe ba za a iya, saboda abu ne wanda kake ganin cewa matasa na samun sana'a, suna dogaro da kai da su da yi. Amma me kake ganin cewa in za a yi tsarin za a yi kila a rage samun raunukan da ake samu a harkar wasa? Me in aka ce kai ka kawo tsari, an baka dama ka kawo tsari kuma abu tsarin, wani tsari za ka kawo?
Eh to ai ka san shi raunin dambe zuwa take yi. Har ga Allah raunin dambe zuwa, akwai wanda ma kai ba naushin ka za a yi ba, ba kai za a buga ba fa, kai za ka je dukan.
Kaza ne.
Sai ko hannunka ko baka samu ba ka je ka buga iska. Shi raunin dambe zuwa yake, wani kuma a ce jifa ne ko me, babu wanda ya isa mutum da abin da Allah bai mai ba. Amma dai wani mafi akasari za ka ga raunin dambe, duk wani rauni da ka sani na dambe zuwa take yi. Yanzu ba ga fuska na a goge ba, ni na yi kisa kuma ka ga dai ƙarshe ga fuska na nan.
Eh, kila wannan abu da ake cewa ko ci zomo ci gudu ne, kila kai da sai da ka bugu kafin.
Ya ci babu wani gudu wallahi, kawai dai raunin ta zo ne. Inda in ka kalli bidiyon ma za ka ga ba gani ba, amma kuma ga fiska na da yayi.
Dole akwai abin da za a iya cewa shine mafi kana ganin ƙalubale wanda kawai ka zo ka samu dambe ana yin shi ne a haka. Amma da za a gyara abin a harkar wasa da irin yawanci haɗarin nan ba zai ragu. Menene shi?
Eh to mugunta ne. Kaman in ka duba irin ƴan damben da da yanda suke irin zaren da suke sawa su ta jima kansu ciwo, za ka duba ƴan damben da yanzu za ka gansu fiskansu wani ba za ka iya kallon shi ba.
Kara irin a sa ƙwaro.
Amma yanzu akwai ƴan damben da dama wanda in ka kalle shi ma ba za ka ce ma ɗan dambe ne, in ba ka sani ba ba za ka yarda ba. To ka ga canji yana ta samuwa. To har yanzu dai akwai irin tsini da wasu abubuwa da ƴan damben mu suke yanzu, shi ma duk in aka hana za ka ga an rage samun rauni insha Allah. Kuma akwai lokacin da za ta kai ta kawo zaren ma za a daina sawa. Wataƙila hand glove za a kuma sawa ko wani abu.
Amma ka Eh, ana ganin cewa kara ita ce dambe.
Tunda ci gaba na zuwa.
Ƙasa ko yashi yana daga cikin abin da ba ganin cewa in aka ce ɗaya daga ciki za a iya cewa ƙila dambe ya samu
Ai zafin mutum a hannun shi take.
Ba a kara take ba?
Ba a kara take ba wallahi, a hannun shi take. Ita kara kawai iya ɗaura hannu ne. Mutum yake aran karan mutum in yayi wani sumarwan sai ka tausaya.
Wanda shi ma zai iya yi wa shi bai kara.
Eh to akwai lokacin da ci gaba na zuwa, kaga ci gaba ne ke ta Fitowa a harkan damben. Akwai lokacin da in Allah ya yarda ci gaban ya zo, za ka ga an daina amfani da zaren, sai dai hand glove za ka ga ana amfani da shi. Ko yanzu aka je festival ba a buge mutum in aka sa hand glove ɗin, ai ba zare ake sawa ba. To akwai lokacin da in ci gaban ta kawo lokacin za a daina amfani da zaren, insha Allah za a koma amfani da hand glove.
'Yan damben da suka gabata kafin ku sun wasu sun tafi suna da na sani.
Sosai kuwa.
Wasu kuma damben ta musu riga ta musu wando saboda tsari. Me kake ganin bambancin abin da zan iya cewa a Izina kana ganin cewa 'yan wasan yanzu sun koyi darasi ga 'yan wasan da suka wuce a baya waɗanda suke da na sanin wanda ba daɗewa tsakanin su?
Da da yanzu? Eh, to abu na farko dai na da mafi akasarin 'yan damben da za ka ga daga mutum dai ya samu ya caca ya kashe ko taimaka ma iyayen shi bai yi. Amma yanzu duk mafi akasari in ka cire ma na sama da mu na ɗan baya bayan mu ma ba mu ba. Za ka ga duk yaro in za ka bincika za ka gan shi yana da fili, in bai da gida yana da fili, in yana da fili za ka ga an ɗora mai gini, kuma yana taimakon iyayen shi, wataƙila sanadiyan wannan yana taimaka ma iyayen shi, ƙannen shi. Wannan albarkan da yake ɗan taimakon iyayen da yake mai, kaga ba inda za ya faɗi. Kuma in ya samu ko duk da ana yin yanzu ba irin da ba ƙaryan gayu ai mai, amma mutum ya samu yana tattalin ya za a yi. Na ga wane ya gina gida, na ga wane ya yi kaza, ni ma ya za a yi ma kaina in taimaka ma kaina.
Kuma kamar kila akwai bambanci tsakanin magoya bayan, ma'ana supporters da suke taimaka wasu kan ƙara ɗin dambe dole yayi
Sosai kuwa. Sosai, akwai wanda dole akwai ni kaina nan akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba tun tuntuni ba ma yanzu ba. Sarki ɗan Isa akwai lokacin da ya ce min shi burin shi ba wai ina samun kuɗi ba ina kashewa, kada wata rana ya ce min me na yi da kuɗina in ce babu. Duk in na samu in tabbatar da ina yin abin da zai amfane ni a rayuwa.
Ka aje wani abu. Wani abu
Kada wata rana a ce ina kuɗin da kake samu babu su, kayi wahalan banza, kaga ka sha dukan banza.
Kamar kila kana da cikin wanda suka samu nasarar samun gidaje kila.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba a cewa komai. Alhamdulillah.
Rabe Idar, kana ƙoƙarin ajiye wasa?
Ba ina ƙoƙarin ajiyewa ba.
Kana son ajiye wasa?
Ni Idan Allah ya sa yau na samu abin da nake so, wallahi gobe zan ɓace ɓat.
In ka samu abin da kake so. Kila da wani ya iya tambaye da ƙarshen tambaye ka iya wannan abin da kake so. Kila ka gaya wa duniya abin da kake so ɗin. A ce za a ajiye yaƙin nan, kila an samu abin da ake so ɗin. Waye ne aka tafi an bari ya ci banza? Kawai aka haƙura a bar shi a ya ci banza kawai. Tunda saboda Kamar su waye?
Ai akwai su akwai su da yawa. Ai dole sai ka tafi da bashin wani. Kai ma sai an tafi da bashin ka in dai dambe ce.
To
Tunda dole akwai inda kake tunda ka taso, akwai wanda kun yi dambe da shi, wataƙila wani sau ɗaya kuka yi dambe da shi, ba za ku ƙara haɗuwa da shi ba har ƙarshen rayuwa wataƙila. Ya bige ka ko ka bige shi. A wani garin can wataƙila wani ƙauyen ko wani abu. Tunda duk wanda ya fara sani a harkan dambe, ni wanda ya sani Sokoto, Birnin Kebbi, duk wanda ya sani Sokoto ta fara ɗaga ni a harkan dambe. Da lokacin da na je Sokoto na zauna.
To ni ina da ja a nan.
To shi kenan.
Ni masu kallo a Kaduna na fara ganin damben Rabi Bahagon Ebola da ɗan Ali wanda ya mai kisan da aka daɗe ba a ɗan Ali irin wannan ba.
Eh, wanda ka zo ka ɗauka gabana ka zo na ganka to bas.
To na zo a gaban aka ɗauki wannan damben kuma a lokacin sunan ka fara shuhura. Ban san me bambanta wannan ɗaukakar da ta kuma ta Sokoto ba.
Ba shi ba ne. Lokacin da na zauna a Sokoto su Bahagon Mai Takwasara, ƴan dambe dai da dama. Ina ga kusan ni kaɗai ne Bakude tal. Kudawa sun je sosai Sokoto. Duk wanda aka tambaya kuma da wanda suka sani za su gaya ma. Kudawa sun je sosai har Ebola lokacin ya je Sokoto sosai. To duk sai suka gudu suka bar ni. Ni kaɗai tal ina ga na fi watanni nawa a Sokoto, don ƙarshe har ajo aka mun a Sokoto. Kuma ikon Allah a Sokoton nan gaskiya ba wanda ban bige ba.
A wancan lokaci.
Eh, ina ga Bahagon Mai Takwasara ne kawai a lokacin nan ban bige ba.
Sai daga baya sa'a ta dawo.
Ai shi Bahagon ina ga yadda mun 4-0. Ban mai ko ɗaya ba wallahi.
Mai kallo bai jin ka da kyau.
Wallahi da na mai 4-0, yadda ya mun 4-0 ban mai ko yadda ya mun kisa huɗu ban mai ko ɗaya ba.
Sannan ta juyo muke zaune tsakaninka da shi.
Kisa 5-4. Dan kwanan nan a Ogere ma duk da dai in wanda ya kalla kisa ne dai, tunda ni da kaina na ce a zagaye kisa ne. Kisa 5-4 muke da shi, ya mun kisa biyar na mai huɗu.
Kana ganin cewa shi a wannan ka riga irin har an zo yanzu an zama an daidai.
A'a ba. Ai wannan damben to ni yanzu ai Bahagon Mai Takwasara bana tunanin akwai wani abu bigewa da zai mun a rayuwa na wanda raina zai ɓaci ko me.
Illa wanda yau mai gidanka kawai.
Ai ko na mai na ɗauka na mai gidan nawa ma na ɗauka, na ɗau nawa, na ɗau na mai gidan nawa.
Duk ka fanshi kawai.
To ni da na buge shi na ɗauka mota, kaga ko ai na yi mai daraja.
Inda ci
Kuma na buge shi an bani kyautan sabon mashin, sarki ya ban mashin. Kaga ko ai ni yanzu akwai wani kisa wanda zai mun wai yanda raina zai ɓaci? Na buge na har Birnin Kebbi na bi shi na buge shi. Na buge shi a Sokoto, na buge shi a Birnin Kebbi har garin su.
Su waye aminanka a dambe? Aminai ba abokai ba.
Suna da yawa.
Ba fa aboki ce ba.
Suna da yawa.
Amini.
Aminai suna da yawa.
Ka san akwai bambanci?
Akwai bambancin Amini akwai.
Aboki. Amini, shaƙiƙi, hamini, da akwai bambanci.
Akwai.
To amini na ce na dambe wanda A dambe kawai na ce.
To a cikin kudawan mu ko a cikin Jamus? A dambe.
Eh.
Suna da yawa gaskiya.
Su waye?
Wallahi suna da yawa.
Ban guda uku. Ɗaya ɗaya a kowane ɓangare.
Babban amini Babban amini na a dambe. Wanda sanadiyan shi na fara dambe. Sanadiyan shi na shiga dambe. Yaro ne fa.
Wai?
Wallahi yaro ne.
Ina so in ji shi.
Dan Butsalle.
Ɗaya kenan. Ba kuɗi.
Wallahi sai na dada.
Ba kuɗi kake karɓa, aka karɓa.
Eh, ai zan kai ma.
Ɗaya ɗaya nake so kowane ɓangare mu je to kuɗi tunda gida ce dole da.
To duk bibbiyu zan baka.
To mu je bibi.
In ka je Guramaɗa, Bahago Mai Takwasara.
Eh.
Shagon Yalo ɗan Suru.
Na'am.
In ka zo Jamus, Autan Mamman.
Eh.
Ɗayan ba zan faɗi ba. Sai na faɗi?
Ya ce ba zai faɗi ɗayan ba. Ai akwai matsala musamman ka zo arewata za su ci kai.
Na- Eh, to ai duk wanda ya sani a arewa zai ce ma Autan Mamman ne.
Mu ji. Eh, mu je Autan Mamman. Na'am, sai waye ne? Na ci wannan ɗaya.
Sai na faɗa shi ma.
Eh, shi ma ya faɗa.
Autan ɗan Bunza.
Autan ɗan Bunza kusan shi na kowa. Autan ɗan Bunza Kusan na kowa ne.
Autan ɗan Bunza ai na kowa ne. Eh, ai iya zama da mutane.
A baya kai magana akan Bahago Mai Takwasara ta ɗan haifar da cece kuce. Ya cewa dogo a bar shi. Shi matsala ne shi. Taɓa shi bala'i ya taɓa ka bala'i.
Ai da kai ai dogo ba sauƙi.
Eh.
Kana ga dogo bayan nan.
Ana cewa ya mutu ba.
Ba wai mutuwa ya ai baka cin lokacin ka ci na wani.
Eh.
Akwai lokacin da duk da dai shi ba ma lokaci ba yayi zamani ma. Sai dai a ce zamani, amma wallahi baka cin lokacin ka ci wani. To yanzu dole kana ko yana so ko bai so dole ya bar mu na ƙasa.
Kai ma kana daga cikin layin masu kiran dogon Mai Takwasara in zai bar dambe ya bari kawai lokaci.
Wallahi ba wai mutuwa yayi ba, kuma ba wai kawai dai lokaci ne ba baya yi da shi yanzu. Ya yi haƙuri. Ya ɗau girma ya bar mu na ƙasa kawai shine. In da so samu ne ma ya haƙura ya barta. Ai duk abin da zai samu a dambe ya samu, duk abin da zai yi a dambe ya yi, wani abu zai yi.
Kuma ƙila tarihin dambe Tarihin dambe zai goge a ce da sunan shi babu.
Yanzu sai dai nemi abinci. Wallahi ba zai taɓa gogewa ba. In dai za a ce in dambe in ba a sa shi na biyu ba za a sa shi na, in ba a sa shi na ɗaya ba za a sa shi na biyu ko na uku.
Za a iya cewa wani tsoro za a ana danganta ƙila wannan duk da ka ce baka taɓa dambe ba.
Tsoro ba taɓa yi ba wallahi. Ban taɓa kama ma balle a yi.
To duk da ya san yin ba ganin cewa ya kai gaɓar da ƙila ya kamata kai ma ka taɓa.
A'a wallahi ai tunda ba a yi ba tuntuni yanzu ba za a yi ba insha Allah.
Kuma kai ma dama dukan ku akan hanya kuke. Matafiya ne ku.
A ni fa ga daina cewa ina kan hanya, ni dama nake nema.
Ai babu kan da wannan.
Yawwa.
Da ita zan kulle ai. Zan kulle kusan ina ga bayan an kai gaɓar da ya kamata a ce ma na tsaya a haka.
A'a ka dai ci gaba.
Kan mu je mu taro wanda zai ce to tun da zai ba da wannan barin maza yanzu kila dama akwai bashi na akan kai.
Ni fa ba cewa ne zan bari ba.
In ka samu abin da kake so.
In na samu abin da nake so ne.
To ai ta yiwu kila a wannan zaman wani ya je ya ce to shikenan. Rabi ka samu abin da kake so.
Allah Ubangiji ya yarda.
To ga kuma shi tunda dai abin da kace in aka baka ko dan ba za ko na ban kwanan ma dan ba za ka yi ba.
Allah ya yarda. Wallahi ba zan yi ba. Wallahi wallahi ko na ban kwanan ba zan yi ba.
Rabi, menene kake ganin cewa idan ka same shi yanzu za ka iya barin dambe?
Zan faɗa maka ni da kai, amma ba a nan ba. Saboda duk wanda ya tambaye ka ka faɗa mai ga abun. Na san za a iya tambayan ka.
Sannan kuma ni ma zan iya zuwa ina cikin program ɗina baki na ya kuɓuce in faɗo shi.
Yawwa.
Ba a sani da ni.
A'a. Zan dai faɗa ma, eh, in ka faɗa dai wannan, amma ni zan faɗa ma ba a cikin ma zan faɗa ma wallahi har cikin zuciyata kuma abin da zan faɗa ma. Duk da dai ina da me min.
Eh, To shine.
Ka san.
Masu kallo, kamar yadda Rabi ya faɗa cewa ƙila za ka iya tanka ƙila a comment section kai ma a naka tunanin in ka daidai ƙila duk ɗaya ne. Sannan kana ganin cewa a wato shawarar da Rabe ke ƙoƙarin ɗauka ko matsayin da Rabe ke neman ɗauka matsaya ce mai kyau ga ɗan dambe lokaci yayi, ko kuma a naka tunanin da cewa yaƙin bai yi yaƙin da ya kamata a ce ya kai da zai ajiye ba. Ganin cewa a daidai lokacin da ake kukan cewa kudu ana buƙatar mayaƙa. Ban san me duk da Rabe ya ce ba wai zai bari, shi yasa ba mai tambayar cewa yana ganin cewa in ya kamata in tambaye shi in ya bar kudu yana ganin cewa yanzu kudu za ta iya kai labari.
Ai ba bari ne ba.
Eh, shi yasa na ce abin da zan ma tambaye ba saboda ba bari kai ba, ka ce in ka samu abin da kake so. Zan ma wani tambayar ne a lokacin da cewa barin ya tabbata zaka bari da. Amma yanzu ba ka ce zaka bari. Duk da ya kamata in ma wani tambayar cewa kudu kana ganin ta yi ƙwarin da ta tsaya yanzu da ƙafar ta bakwana.
Akwai matasa masu tasowa. Ai lokaci komai da lokaci yake tafiya. Ko ba haka ba ne? Komai da lokaci yake tafiya.
Za mu yi sallama. Masu kallon mu, a madadin Rabe Bahagon Ebola, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da subscribe tashar AA Funtuwa TV a Facebook da AA Funtuwa TV a TikTok da kuma YouTube da kuke kallo yanzu haka, sai kuma Dambe Arena da kuke kallo shi ma a Facebook. Na baku lafiya, bisalam.